Assalamu alaikum jama'a. Wannan tasha taku mai farin jini tana farin cikin sanar da ku za ta fara ɗora shirinta mai suna Muryar Al'umma. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji wannan rahoto muke ɗauke da shi a yau.
Daga Lalong, gwamna sai Nentawe. Daga Lalong, gwamna sai Nentawe. Daga Lalong, gwamna sai Nentawe. Daga Lalong, gwamna sai Nentawe.
All of Jos North kun bashi 100%. We appreciate for Jos North. Mu a party muna da wani damuwa. Damuwa mu shine muna tafiya muna kitso da kwarkwata. Yanzu mun siya sabon Shelltox wanda ka sa kanka kwarkwata zai fita da kansa. Ba wai sai an kama ba. Saboda haka muna so mu yi tafiya ne mai sauƙi, domin akwai wanda suke cikin mu kafansu na can, wani kafan na can. Duk mutumin da yake APC, idan kafanka is not straight in one place, the sword will descend on you very soon. So you should identify those who are doing anti-party activities. We've been given the directive right from the national. We are a clean party. There must be discipline in this party. Nobody is above the party. Saboda haka, we are all disciplined. Na san a zaman mu na nan an tura wasu don su zo su cinye su kai. But hear it loud and clear. We are not going to take indiscipline again within the party. If you are in APC, you are in APC. Kuma sa'a mu shine mu da muke APC muna ganin alamar cin zaɓe a national. And idan Jos North did not benefit the last time, this time around you will benefit because APC is a reform party wanda will give good reward system for everybody that has performed. Your votes will determine the positions you will get both at the state and at the national level. It's going to be a competition. Competition da za a yi gasar kenan wanda duk wanda ta fidda kuri'a wanda ya fi yawa, they will be compensated appropriately. Saboda haka mun zo nan ne don a nuna godiya, kuma wannan godiya ba ni zan yi ba, shi jagoranmu, gwamnanmu Dr. Nentawe shi ne zai wannan godiyar lokacin da za a ba shi dama. A madadin party da exco, muna so nuna mutanen Jos North godiya domin ladabi da kuke yi kullum idan an zo maganar zaɓe. We appreciate you and we expect more from you because 2023 ba shekarar da za a zauna mu kai mu sa kanmu a wani minority party, a zo ana raba positions at National Assembly ko kuwa State Assembly and we don't have a principal office from Jos North. Jos North, your vote is recognized. Mun gode da kuri'ar ku da kuke fitarwa a Jos North. And therefore we want people of Jos North to be represented fully at the national and at the state level. So I thank you very much, and as we finish, I wish all of us safe journey back to our various
We invite to the stage the campaign DG, our one and only Professor Mai Taimako.
APC! Everywhere you go, Nentawe!
Your Excellency and your wife, the party chairman, the deputy governor in waiting, the SGS, commissioners who are present, members of the executive council, elders of the APC family, distinguished ladies and gentlemen. Ni ba zai yi Appointment da ya samu kuma shine state coordinator na the Presidential Campaign Council. Congratulations. Yan uwanina, mun gode, Allah ya ba mu nasara.
Zan kira colleague ɗina zai yi introduction, but just a minute. Bayan introduction din, we're going to have four people who are going to give remarks. A wannan mutum guda hudun, like I said, because of the nature of this hall, za mu ba su only about 2 2 minutes. Aside the two, we have both the candidate of the House of Assembly from Jos North North will have 1 minute to say a word, and that of Northwest will have 1 minute to say a word too. As he called the name.
To, jama'a mu yi haƙuri, har yanzu muna introducing dignitaries ɗinmu, mun manta da 'yan majalisa. Mu yi ba mu introducing ma muna tsoro, kun san ƙarfin da suke da shi ko? Kada mu zo mu zaɓe gwamnan mu ya je ya zauna su zo biya da shi da rawa. Saboda haka jama'a mu yi haƙuri, bari zan yi amfani da wannan dama in gabatar da 'yan majalisar mu da za su yi aiki da shi His Excellency gwamnan mu, Allah ya yarda. Ba tare da bata lokaci ba, akwai shi former Majority Leader, Plateau State House of Assembly, Honorable Joe Bukar from Shendam constituency, yana tare da mu. Jama'a mu tafa masa. Har yanzu akwai shi Honorable Dickson Chollom na Barkin Ladi State Constituency, yana tare da mu. Jama'a yana mu tafa masa. Akwai shi Honorable Joseph Gumka Gumkam Kom. Ku yi haƙuri ko? A gaske ko? Kun san masu cin nama da shan wasu da sai mu yi haƙuri da su. Sunayen nasu akwai. So thank you very much. Again, we have our brother Honorable Daniel Isaac Gyang from Jos South by the special grace of God. Akwai har yanzu Honorable Eli Bako Ankala from Rukuba Irigwe constituency. Baya nan? Jama'a mu tafa masa. It is on that note I want to also hand over to my colleague, my brother, the organizing state secretary of the APC former chairman.
We, like he mentioned, today rana ne da za mu yi magana da juna heart to heart. And mun tsara abubuwan za a ba wa wanda zai representing matasa, mata, dattawa, su gaya mana wani magana na gaskiya daga birnin zuciyarsu. Duk da dai wurin da zafi ko muna saurin tafiya, we will allow these four people to tell us their hearts, tell us the truth. The candidate is here, the SGS is here, my boss, the party chairman, is here. We're taking notes, and I assure you, at the end of this program, the DG himself is here, the deputy governor is here. We'll all listen to what you will say. Please, can we have the representative of the elders come forth?
Kafin mu gabatar da elder da ya magana, akwai shi former speaker, Plateau State House of Assembly, John Gwar, Right Honorable Jama'a mu tafa masa. A yi haƙuri, I'm sorry. Without waste of our time, I would want to quickly call on the representative of the elders, Elder Joseph Aziz Manai, Madakin Jos North Local Government, to speak on behalf of the elders. Sai mu ɗan yi haƙuri mu ji shi ko minti 2, jama'a. Bayan shi muna da shi local government youth leader na APC na Jos North.
Gwamnan mai jiran gado, Your Excellency, the wife of the governor, Your Excellency, the deputy governor, our father, the party chairman, our able SGS, Jos North. Everybody is here. We are here with our chairman, we are here with our honorable commissioners, we are here with our elders. A Jos North dai ranka ya daɗe, ba zan ce maka ba damuwa ba, amma damuwanmu yana wanda za mu iya gyara. Damuwan da aka ce za a iya gyara to ba damuwa ba. But we are assuring you, sir. Na ji chairman ya kai 99, ina ce zan ji ya kai 200 bai ba. Ina ma APC, Jos North, Yes. Jos North. Yes, sir. Na ce muna ma APC alkawari over 200.
Gaskiya ne.
Wani na tare da mu.
Gaskiya ne.
What I want to say is, sir,
Namarudu.
We will not disappoint you. I am not talking politics. I am talking because I know how our people are already. Akwai wanda suna cikin wannan gwamnati dumu-dumu, mun san abin da kuke yi, ba za ku ce ga abin da kuke yi ba. Sir, everybody knows. And I said earlier, Jos North, Jos North, damuwanmu a gida za mu gyara. Saboda haka, abin da za mu iya zauna a cikin ɗaki mu gyara, ba sai mun kai waje ba. Haka ne? Haka ne?
APC.
Akwai shi local government youth leader na APC na Jos North, Ibrahim Jafar. APC, APC, everywhere you go. Mai girma ɗan takarar gwamna, da mai girma shi sakatare na gwamnati, da mai girma ɗan takarar sanata, da masu girma ɗan takarar gaba ɗaya na
Baka kira ciyaman ba.
Shugaba na ƙaramar hukuma, Chairman Honorable Shehu Bala, muna sake jinjina masa, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Baka kira ciyaman na party ba.
Da shi mai girma gwamna, su matasa, saƙon da suka matasan Jos North, duk wanda ya san matasan Jos North tun da aka fara APC, ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba, suna yin tafiya da APC. Babban damuwarsu shine duk abin da gwamna, sun san cewa ɗan takarar gwamna mutum ne wanda ya ɗau alƙawari tun a wasu ayyuka da a wasu wurare sun san yana cikawa. Su suna roƙon Allah ya ba shi wannan kujera ya tafi, akwai ayyuka da dama wanda su suna zuba a ƙasa. Kullum in siyasa ta zo ana tura su, ma'ana kamar su daba ko banga na siyasa, suna so a cire su daga wannan ɓangare. Da kuma wannan sun ce sama da wannan sako. Amma mun san wannan magana ta je kunnen mai girma gwamna, insha Allah shi mai aiwatarwa ne kuma zai yi da yardan Allah. Sai abu na gaba, su ƴan uwana colleagues, youth leaders, ma'ana kenan na 17 local government, sun ce da Allah madadin wannan taron isar da saƙon su. Su ba su ji yawancin sunayensu ko kuma ba su ji grassroots ana motsa kan magana kamfen da su ba. Wannan ƙorafin sun ce da Allah na zo isar da wannan sako a gaban shi mai girma gwamna, zai shiga nasa inda akwai wani gyara da zai ta ɓangaren da yi. Da fatan duk wanda ya zo nan wajen, Allah ya sa ku zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Yan takarar mu daga sama har ƙasa, muna musu addu'a Allah ya ba su sa'a.
Jama'a matasa, ku tafa mana, ku gode wani da ya masa. A gurguje za mu kira shi Abdul Nasir Sale, minti 1. Abdul Sale Nasir Sale, please, minti 1. Daga shi za mu samu ɗaya daga Jos North North, sai mu samu ɗaya daga Jos North West. Na Jos North West shi Honorable Eldin zai magana madadin su, sai kuma a Jos North North zan gabatar da shi anjima.
Everywhere you go. Secretary, Excellency in the making, all protocol observed. Honestly, there is need to tell ourselves the naked truth of Jos North in particular. I would like to bring the attention of the Excellency in the making on the recent development that took place stadium. The unveiling of your campaign council Honestly, there is a problem. Despite our numerical strength, our voting strength, honestly, we felt we are in the process of this campaign. It's all about inclusiveness. And for us, already there is a campaign of calumny going on in our community. I believe you are all aware of that. For us to checkmate our traducers from where we belong to this party, there is need for us to be highly inclusive in this movement for us to
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
The issue of 100%, 200%, yes, we hope to get it. But we need to work on it. And that work will start from now. There is serious amendment that will be in order to progress and remain in this party and make it a successful one. Honestly, there is need to see this particular place. For us to checkmate our traducers, the campaign of calumny is already going on. And the only way for us to come out and checkmate them, to present you, to bring what we normally used to bring. Honestly, there is need to put us in place. I don't know whether we are not worthy.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
If we are not worthy, I believe there are those that are not worthy for you to involve them and be there to work for you honestly and without fear of favor. Thank you.
To, a Jos North North za mu kira shi Abdulrahman Abdulkadir Hassan zai yi magana a madadin Jos North North. Dan takarar mu wanda ya zo na biyu a Jos North North ko na Dutse kan wasan.
APC! APC! Everywhere you go! Everywhere you go! Your Excellency, sir, our governor to be, Your Excellency, sir, our deputy governor to be, inshallah, comes 2023, the state party chairman, the wife of our governor to be, the party chairman, the local government council chairman, our aspirants or our candidate, the former Speaker of Plateau State House of Assembly, our invited guest, the SGS, our invited guest, distinguished ladies and gentlemen. Mai girma ɗan takarar gwamnanmu, muna maka congratulations in advance, saboda ina mai tabbatar maka mu daga Jos North, tun kafin yau ka zo wannan tour ɗin da wannan reconciliation ɗin, mu mun riga mun shiga lungu-lungu, mun yi identifying ɗin aggrieved members na party, mun ba su haƙuri, mun gaya musu su zo mu yi tafiya tare don mu yi nasara. Bayan primary elections, akwai other political parties da suka dinga bin mu za su ba mu ticket mu yi takara da mu da other aspirants da muka yi contesting. Muka ce musu a'a, mu 'yan APC ne kuma ba za mu yi defecting ba saboda mun yarda da ideology ɗinka. Muna so mu tafi tare mu ba da gudunmawa don ka yi nasara, domin nasararka nasarar mutanen Plateau ne, nasarar mutanen Najeriya ne. Muna so mu gaya maka, in Allah ya yarda, a zaɓe da za a yi a 2023, in Allah ya yarda, previous elections ba mu taɓa ba da votes ɗin da za mu baka ba. Za mu yi breaking record a kanka, kuma in Allah ya yarda wannan maganar da muke faɗa za ka ganta a ƙasa. Allah ya baka sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Na gode. APC! Everywhere you go! Thank you very much.
Jama'a mu
Everywhere you go, Jos North North.
North South, Jos North West, Jos North, Bassa, Northern Senatorial Zone, Plateau, Plateau, Nigeria, Nigeria. The chairman of our party, the SGS, my running mate, my wife, my campaign DG, let me observe all protocols. Mutanen Jos North, in ka san kai ainihin mutumin Jos North ne, ina wuninku? Yaya iyalinku? Yaya APC a Jos North? Na zo in cika alkawari ne. Na zo yau in cika alkawari ne. A March, wata 3, I was here. Na zo Na zo cika alkawari ne. A wata 3 na ce maku, in na ci zaɓe zan dawo, in na dawo kuma zan zo muku godiya. Yau na zo in cika alkawari, na zo in ce maku na gode. Jos North ta zaɓe ni, ta zaɓa ni, ba irin zaɓen wasa ba ne na saba Jos na primary election. Na gode maku, na gode maku, na gode maku. A madadina da shi Dr. Aliyu, da shi Honorable Mark, da shi Babs, da shi Giwa, da shi Bola Tinubu, mun ce mun gode ma Jos North. Zaɓenku ba ta bi ruwa ba. Na biyu, muna bi ne don mu ƙarfafa party, party kuma ta yi ƙarfi. Dama in an yi gwanin, in an yi gasar fidda gwani, watakila akwai za su ji haushi, akwai kila wani an musguna su, akwai wanda watakila sun ji haushi. Mun zo ne mu ba party haƙuri. Watakila lokacin primary election nawa an danna ka, maybe candidate naka bai ci ba, maybe na Senate ne, maybe na House of Assembly ne, maybe na Senate ne, maybe na House of Reps ne. A madadina da dukkansu, duk abin da mun yi maku da ba daidai ba, ni na zo in ce ma 'yan APC, ku yi haƙuri. Na zo in ce ma 'yan APC, ku yafe mu.
Allah ya baka gwamna, daga kai, daga Lalong sai kai.
Na gode maku tunda kun yafe ni, kun yafe Babs, kun yafe Aliyu, kun yafe Mark, kun yafe Giwa, kun yafe Bola Tinubu. Mun ce a madadinsu na ce mun gode. Na biyu, na zo gaya muku sako na biyu. Kun san da ni mun campaign ba mu zaɓi Tinubu ba. Mun zaɓi gwamnan Rivers ne, former gwamnan Rivers ne, Amaechi. Amma an zo an ɗauki wanda bai yi Tinubu ba, an ba shi campaign DG. Don a yi sabon line, sabon lale. Don a nuna cewa tsofaffin al'amura sun Gama sun zama sabon lale. Ni ma na kawo sabon DG, sabon lale. Maimako bai taɓa bin zuwa campaign ba. Maimako bai san gidana ba. Maimako bai taɓa daga hannuna ba. Bai kama hannun kowa cikin campaign ba. Mun kawo da bai san kowa ba. So da an fara campaign yanzu, kar ka ce an block naka. Mun ja sabon line. Yanzu daga yau mun ce on your mark, get set, ready, go! Yau ne za mu gan guduwan kowa, da wanda ya yi ni da wanda bai yi ni ba, sun zama tsofaffin what? Al'amura. Wanda ya yi Babs da wanda bai Babs ba sun zama tsofaffin al'amura. Wanda ya giwa da wanda bai giwa ba sun zama tsofaffin al'amura. Wanda ya yi Aliyu, wanda bai Mark ba, wanda ya yi Yusuf, duk sun zama what? Tsofaffin al'amura. Yau ne za mu fara duba kowa, mu san ko za ka yi ma APC aiki ko ba za ka yi ma APC aiki ba. Daga yau ne, Professor Maimako, ka sa goggle naka da kyau. Kai kallo daga yau. Ni yau bari gaya muku, na san reward system namu na party babu kyau. Ni yanzu da correction da zan yi, in ba ka yi ma party aiki ba, ka san ladanka na wani wuri. In ba ka yi ma APC aiki ba, ka je ka nemi ladanka a wani wuri. Za mu rewarding wanda suka mana aiki ne, so that party ta yi girma, party ta yi ƙarfi. That's what we will do. That's what we will do. Za mu rewarding ma mutane da suka mana aiki gwargwadon kokarinmu, za mu rewarding as much as possible. Na uku, duk wanda ya ruɗe ka cewa APC ba ta ci zaɓe ba, mutum ya je huta. Ya je ya huta. Kun san PDP, tutan PDP tana colour guda huɗu. Colour guda hudun nan, Kwankwaso ya ɓare ɗaya kai Kano. 80% of support da Kwankwaso 'yan PDP ne. Dama su tsaya ma ba su zaɓi APC ba. Obi ya ɓare ɗaya colour ya kai South East. 80% supporters na Obi ba su zaɓi APC ba. Atiku ya ɓare ɗaya kai South East, ya kai North East. Ɗayan colour da ya rage, Wike ya ɗauka. Ya kira abokanansa daga Benue, daga Plateau, daga Lagos, Makinde a can, Oyo State. Suna kokowa kai. Atiku ya rage da colour ɗaya. PDP, governors na PDP sun samu kashi uku. Governors na APC ko ɗaya bai ɓace ba.
Senators na PDP an rabu kashe huɗu. Senators na APC suna gida ɗaya. Har ma gubernatorial candidate na PDP, akwai wanda suna da Wike, akwai wanda ba su bi shi ba, su tsaya wurin Atiku. Gubernatorial candidate ma sun rabu kashe biyu. Namu a APC, gubernatorial candidate namu suna gida ɗaya. Za mu ci zaɓen nan har da na banza. Za mu yi Tinubu, za mu yi Nentawe, za mu yi Giwa, za mu yi Babs, za mu yi Dr. Aliyu, za mu yi Honorable Mark. Za mu ci zaɓenmu. In an zaɓe mu, a shona samu abubuwa guda biyu da mun gaya muku. Wasu sun ce, wai magana addini, kar mu zaɓi wannan party. To bari gaya muku yau. Littafi na ta ce mun, littafi na ta ce mun, Allah ya halicci Adamu da Hawwa'u, bai ba su addini ba, bai ba su yare ba. Bayan da ya halicci Adamu da Hawwa'u, kafin yare da addini ta bi su. Mutuntaka ta fi addini, mutuntaka ta fi yare. Duk addininka, in baka riƙe mutum ba, in baka san mutuntaka ba, baka da addini. Shi ya sa mun ce, in an zaɓe mu, maganar yare ta zauna baya, maganar bambancin addini za mu ajiye shi a baya, mu sa mutuntaka a gaba. We will destroy tribalism. We will destroy religious bigotry. We will make a Plateau tribe, a Plateau tribe that doesn't know our tribes, but see Plateau as ultimate. A Plateau tribe that doesn't see our religious differences, but see our diversity as our own strength. That's where we stand and that's where we are. That's the Plateau spirit that welcomes everybody, that sees everybody as a brother, that shakes hands with everybody despite your tribe and despite your religion. We want peace in this state so that farmers can go to their farms. We want peace in this state. People can do their businesses. We want peace in this state so we can create jobs for our people. That's where we stand from. Last but not the least, last but not the least, we call the people from the villages. Dama in an ci zaɓe, za a kira manya as stakeholders. In an kira stakeholders a local government, sai the same people da cikin Jos za su cika cikin state, za su cika cikin meeting din. Wannan meeting is meant for village holders, not for state holders. So waɗannan 'yan state ne, waɗannan 'yan state ne, waɗannan 'yan state ne. A ni ba ɗan state ba, ni village holder ne. Mun ce za mu yi bottom to top. Za mu yi bottom to top. Shi na ce a kira rural people, masu riƙe polling unit, masu riƙe ward. Su waye ne masu riƙe polling unit din? Na ce a kira masu. Su waye ne masu riƙe ward din? A kira masu. Zaɓen nan zaɓen polling unit ne, ba zaɓen state ba ne. Shi ya ce na ce bari bi kanku in ce za mu wani tafiyan tare. Duk abin aiki zai iso polling unit, kuma kowa ya samu don mu aiki tare. Ga mu nan mun zo Jos North yau.
Mun yi sabon layi. Wanda baya son a yi rikici a Plateau ya tsaya bayan mu. Wanda yana son a rage bambancin addini ya tsaya bayan mu. Wanda yana son a rage bambancin yare a tsaya bayan mu. Wanda yana son creating job ma yara a tsaya bayan mu. Yau mun riga mun fara, shi ne mun ce on your mark, get set, ready, go.
Jama'a, mu tafa maka, mu tafa ma gwamnan mu, Allah ya yarda. Wannan tafin nawa ne fa, dan Allah ku tafa mishi, ku mishi nashi ne. Every one of us back to their various destination. DJ, national anthem, please. Shall we all remain standing as the national anthem is on? Mu yi haƙuri, manya-manyan bakinmu su fita ko? Mu yi haƙuri su fita, sai mu
Your Excellency. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara.
Daga Lalong, gwamna sai Nentawe. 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 Daga Lalong, gwamna sai Nentawe.
Ba ni kiɗi, zan waƙar farin gwamna.
Sai Nentawe.
Filato ana cewa ga farin gwamna.
Sai Nentawe.
Mai farar aniya ya zo, gashi mun nuna.
Sai Nentawe.
Ashe mun dace da kai gwamna.
Sai Nentawe.
Ana ta bincike, 'yar manuniya ta nuna.
Sai Nentawe.
Jama'ar Filato sun tuni sun auna.
Sai Nentawe.
An nuna Nentawe idan ya zamo gwamna.
Sai Nentawe.
An nuna APC, Nentawe gwamna. Nentawe za mu zaɓa.
Nentawe za mu zaɓa.
Filato wa kuke so?
Nentawe mu muke so.
A Filato in ba APC ba babu kowa.
A Filato in ba APC ba babu kowa.
Mu je, mu je mu gani.
Mu je, mu je mu gani.
Garin Filatani zani.
Garin Filatani zani.
Na je in gaida sabon gwamna.
Nentawe.
Ya ashe mun yi dacen gwamna.
Nentawe.
Domin mun riga mun nuna.
Nentawe.
A Filato mun riga mun duba kafi kowa.
A Filato in ba APC ba babu kowa.
To mu je gaba giwa, to mu je zaki.
Sai Nentawe.
Ni na bincika a Filato ban ga kowa ba.
Sai Nentawe.
Ashe mun dace gwamna, ban yi